Ana cewa kuma a'ya Allahu ar-rajula, Allah ya gajiyar da mutum. Kaga duka a wannan sigar, a waccan ta farko lazimi ne, a wannan ta biyu kuma muta'addi. Masu karanta nahawu a cikin sun fahimci zancen ko? In an ce kai gaskiya bai kamata sai mun bayani nahawu ba, kawai wanda yake karatun nahawu ya san wannan zancen. Wanda ba zuwa makaranta ya koyi nahawu ba buƙatar sai mun wannan bayanin ba ba gane ba, ba riƙewa zai ba, kawai ya tafi gun malami. Yawwa. Kun yarda da ni? Na'am? Ha, abin nufi wani babi ne, abin da ake nufi kowanda suka karanta grammar Turanci, ai sun san transitive da kuma intransitive ko? Yawwa, idan ya zama mutum ya yi amfani da fi'ilin da ya tsaya ga kansa, ba shi wa wani aiki ba, shi ne ake cewa lazimi. In ku kai wa wani aiki ya auku akan wani, to shi ake cewa muta'addi. Shi kenan, kun gane? To ya isa haka. Sai ku koma can inda za ku samu bayani na hau. Fa'a'ya ai aljamal, sai raƙumin ya gajiya. Fa'arada an yusayyibahu, an yusayyibahu da shadda. Sai Jabir yayi nufin yayi watsi da shi, ya fita harkar sai sake shi saboda ba amfanin da zai masa. Shine ma'anan yusayyibahu, ay yatrukahu wa yutliqahu, ya sake shi ya rabu da shi. Mun gane wannan? Wannan lafazin har yanzu a Larabci ana amfani da shi. Sibo, za a ko Misrawa suna amfani. Sibo ma'ana rabu da shi. Sayyibuhu ma'ana ƙyale shi, leave it. Shine asalin ma'anar wannan. Fa'arada an yusayyibahu. Akwai abin nan yusayyib na jahiliya da suke yi, shine a sanya dabba a sake ta te ta yawo, a hana kowa ya hauta ko ya yanka ya ci, a sake ta te ta yawo, ta bautar gunki ce, wanda Allah ta'ala ya faɗi a Suratul Ma'ida ko inda yake cewa ma ja'ala Allahu min bahirati wala sa'ibati wala wasilati wala hami walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Yawwa, kun gani, ma ja'ala Allahu min bahirati, wannan duka guda hudun da bahira da sa'iba da wasila da ham duk nau'o'i ne na dabbobi da irin tasarrufin da mushrikai suke musu. Idan wata ko ta haihu ko ta yi shekara ta haihu ko makamancin wannan ka'idoji, sai su ce to daga yau wannan ba za a sake hawanta ba, ba za a sake ɗora mata kaya ba, a sake ta, ta abun bauta ce, ta gunki ce. To wannan tsarin shi ake nufi. To malamai duk a sharhin suka zo kan sharhin wannan hadisin sai su ce to kar fa ka san wancan ma'anar ka ji Jabir yayi wannan sai ka fashi waccan fassarar. A'a, wannan kalma ce a lugar Larabcinta kawai za ka yi amfani da ita, ba istilahin jahiliya ba. Ma'ana an ya turkahu wa yutliqahu wa fayantaliqa fi sha'nihi, ma'ana a rabu da shi ya tafi ya harkarsa, ya watsi da shi, ya sauka daga kansa, ya kwashe kayansa, ya dora akan wani, ya bar shi kawai ya ta gararan basa a jeji, saboda ba zai amfane shi da komai ba, tunda kuma ana tafiya ne. Ana dai fahimta ko? Yace falahiqanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fada ali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riske ni, ya riske ni, sai ya mini addu'a, ya mini addu'a, wa darabahu, kuma ya bugi raƙumin. Fasara, sai yayi wata irin tafiya, sairan lam yasri mithlahu, tafiyar da bai taɓa irinta ba. Ma'ana nan da nan ya zabura, karsashi ya dawo masa da ƙarfi, kamar babu waccan gajiyar tare da shi.
Shikenan sai tafiya. Ana gane zancen? To, mu ƙarasa dai fassarar, sai mu dawo sharhin abin nan da malamai suka yi akan asalin wannan kissa. Yace thumma qala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, bi'inihi bi wuqiyya. Wannan wuqiyya lafazin Muslim ne, lafazin Bukhari uqiyya, haka ya zo da shi. Ma'anarsu ɗaya kuma, yawwa, lafzan wa ma'ana, wuqiyya da uqiyya. Uqiyya guda ɗaya kenan, jam'insa shine awaqi. Awaqi. Bi'inihi, ka sayar min da wannan raƙumin naka mana da uqiyya ɗaya. Qultu, Jabir sai ya ce la, ya ce a'a. A'a ɗin nan ka batta kawai haka. Shin yana nufin ba zan sayar haka ba sai an ƙara mu? Shin yana nufin ba na so in sayar? To ga raƙuminka baya tafiya, amma addu'a an dake shi, za ka so ka rabu da shi? Shi ne za ka ta wannan abin za ka hango, kar wani ya ce an yi wa annabi rashin kunya. Za mu zo mu ji daga darussan, yawwa, insha Allah, sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sannan sai ya sake cewa bi'nihi, ka sayar min dai. Fa bi'tuhu bi uqiyya, shikenan sai na sayar masa. Shi kuma dama kun san bai'i da shira'i ijab ne wa qabul, ko? Yawwa, sayar min, kana cewa na sayar, to shi wanda ya fara cewa sayar min shine mai ijabi, shi kuma wanda ya ce na sayar shine mai qabuli, shine offer and acceptance, kamar da kuka sani a commercial law. Yawwa, to sai ya ce masa na sayar maka. Kaga ba sai an maimaita akan wancan mutum da an riga an faɗi farashin a cikin ijabi. Fa bi'tuhu bi uqiyya, yawwa, ya faɗe ta. Wastathnaitu humlanahu. Wastathnaitu ma'ana nan ishtarattu, sai na sharɗanta, na togiya, shine wastathnaitu, na togiyar humlanahu. Haka Malam Ibn Hajar ya yi dabtinsa cewa humlan da dammin ha da mimun sakina da kuma lam alif, humlanahu. Na? Eh, ba himlanahu ba ne. Adama kullum nakan ce wannan mai wasalin namu da an riƙa ƙyale shi. Ya dai ya yi ijtihadi a wurare da yawa, kuma da yawa daidai ne, ‘yan kaɗan ne kuskure. Eh, amma dai in an kula ɗin sai a ƙyale, sai a gyara, insha Allah. Yawa, sai ce wastathnaitu humlanahu ila ahli, na sharɗanta cewa to duk da na sayar maka, to ina sharɗanta, ina so ya Rasulullahi a bar ni har sai mun je gida da ni da kayana da wannan raƙumi yake ɗauke da su, a bar ni in na je gida na sauke kayana sai in dawo in kawo maka shi. To kun ga wannan an yi ciniki aiko? Sayar mun na sayar, shikenan ciniki ya ƙullu. Wannan zancen da ya biyo baya sunansa mene? Ishtirati. Shine muke zance a nan. Yawwa, sanya sharaɗi a ciniki, cewa ya Rasulullah, to ina roƙon a bar mini wannan raƙumi ya kai mun kayana, in mun isa Madina sai in dawo in kawo maka raƙumi, tunda dai ya zama naka. To kaga daga lokacin da aka yi ciniki, a canjin mulkiya ya tabbata, ko ba haka ba? Yawwa, ya ba da kuɗi, shi kuma a bashi abu. To wannan abin da za a ƙarasa na manfa'a, amfanin da za a yi da shi, shi ne wannan sharaɗin da aka shigar. Idan dai har mai sayen ya amince, to shi kenan sharaɗi ya tabbata kuma ciniki bai ɓaci ba.
To wannan shine abin da muka wuce a baya, saɓanin malamai akan shin sharaɗi ma tukun a ciniki ya halatta ko bai halatta ba, yana ɓata ciniki ko baya ɓata ciniki. Mun yi magana a baya ko cewa baya ɓata ciniki gwargwadon yadda nassoshi suka zo, musamman kuma nassin hadithin Aisha da muka karanta a baya, gashi nan ƙuru-ƙuru, washtariti lahumul wala, ko yawwa. To kuma ga nan ma shi ma ƙuru-ƙuru yake, duk da ba kamar wancan ba, lafazin ishtiratin ba a kawo shi ba, amma an kawo lafazin istithna'i, wastathnaitu. Kuma istithna'in da yayi inda ba daidai ba ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, ai a ciniki ba a istithna'i. Barinsa da yayi kun ga taqriri ne akan cewa ya halatta in an yi ciniki ai sharadi. An fahimta? Muddin babu wata cutuwa a cikinsa. To ya ce falamma balaghtu, yayin da na isa gida kenan, ataituhu bil jamali, sai na zo masa da raƙumin sallallahu alaihi wasallam. Fa naqadani thamanahu, sai ya bani kuɗin, ya bani uqiyan nan. Thumma raja'tu, sai na tafi, ma'ana na juya, ai na tafi gida. Fa arsala fi ithri, sai ya aiko a bayana, shine ithri, bayan na tafi sai ya aiko wani ya zo gida ya same ni. Sai ya ce a kira ni, aka kira ni, sai na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a turani, ai a tazunnuni, shine ma'anan wannan a turani, daga ra'a ne qalbiyya, ma'ana azzan, ba gani na ido ba ne, gani na zuci, ma'ana kana zato na ma kastuka, na yi maka tayi, shine almumakasa, shine almukalama, fi thamani, ni magana da tattaunawa, kai min ragi, a'a a ƙara dai, ko yadda dai ake a kasuwa. To ne shi ake nufi da mumakasa, mumakasa. Yawwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ganin na yi maka wannan mumakasa ne li akhudha jamalaka, saboda ina so in riƙe raƙuminka dan ina son sa. Khudh jamalaka wa darahimaka fa hiya lak, fa huwa lak. Ka riƙe raƙuminka, riƙe kuɗin ma duk je ka. Niyya ta dama ba ta sayan bace. An fahimci zancen? Yau. To wannan shine hadisin iya yadda malam ya kawo mana shi. Zancen farko da za mu fara yi wajen bayani shine ya zo a wata riwayar ta Mughira an Sha'bi, Amir bin Sharahil kenan, tabi'i. Kun ga wancan Mughiran ba sahabi ake nufi. Yawwa, mai riwaya daga Ash-Sha'bi. Ya zo fil Bukhari cewa ghazautu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fatala haqabi, sai ya riske ni, wa tahti, a ƙarƙashina a lokacin akwai nadihun li, wani raƙumi nawa. Nadih shine jamal da ake amfani da shi wajen ban ruwa, shi yasa ake ce nadhu dama shine yayyafawa. Yawwa, to duk raƙumin da ake amfani da shi wajen ban ruwa ana kiransa nadih. To sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riske ni a wata tafiyar yaƙi muna dawowa, sai ya riske ni ni kuma ina haye da wani raƙumi nawa wanda na saba amfani da shi wajen ban ruwa. Qad a'ya, lokacin ya gajiya, fala yakadu yasiru, ko tafiya baya iyawa. An gane? Yawwa, kamar ka ce da ƙyar yake motsi. Wannan ya zo a wata riwayar ta al-Imam al-Bukhari. Sannan abu na biyu, sun tattauna dangane da wannan wacce tafiya ce. Tafiya ce kawai ta zuwa wani wuri, daga wani gari zuwa wani gari, ko ku tafiya ce ta yaƙi, shine gazuwa.
Kun ga wannan riwaya ta Sha'abi ta nuna gazuwa ce. To amma ba a ayyana wace gazuwa ba ce a cikin lafazin hadisin ko? To shine malamai suka samu wuri suka yi ta tattaunawa. Ya zo daga Dawud ibn Qais, shi kuma ya rawaito daga Ubaidullah ibn Miqsam, daga Jabir dan Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, cewa ishtarahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sayi wannan raƙumin ne bi tariqi Tabuka, a hanyar Tabuka. Muga hanyar Tabuka, ai a yaƙin Tabuka yaushe aka yi? A shekara ta 9 ko bayan hijira. Yawwa. Ahsibuhu qala, ina zaton cewa yayi bi arba'i awaqi, da uqiya 4 aka ciniki. Wa wafaqahu ala ta'yin Tabuka Ali ibn Zaid ibn Jad'an. Ali ibn Zaid ibn Jad'an shi ma ya rawaito an Abil Mutawakkil, daga Abul Mutawakkil, an Jabir, daga Jabir, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam marra bi, ya wuce ya zo ya same ni fi ghazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka. Kun ga duk shi ma wannan ta'ayinin ya zo. Asali a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na shugaba da babu irinsa, a matsayinsa na jagora wanda ya fi kowa iya shugabanci, a matsayinsa na mai tausayi wanda a cikin mutane babu mai tausayinsa, in an fita yaƙi yakan tsaya a baya in ana tafiya, saboda ko wani ba shi da lafiya, ko wani zai kasa tafiya, ko dabbarsa ba za ta tafi ba, ya ga me za a yi a taimaka masa. To a wannan tafiyar sai ya zama Jabir ne raƙuminsa ya ƙi sauri har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same shi. Me ya faru ne? Shine aka yi wannan zance. Ana fahimtar abin? Yawwa. A wani ƙaulin, ƙauli na biyu shine waɗanda suka ce fi ba'd asfarihi, wasu daga cikin tafiye-tafiyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin ukhra li Abi al-Mutawakkil, shi ma a gurin al-Bukhari, inda al-Bukhari, a wata riwaya ta Abi al-Mutawakkil kamar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, har ya ce la adri ghazwa aw umra, ya ce ni ban sani ba wannan tafiyar yaƙi ne ko tafiyar umara ce wannan abun ya auku. Ƙauli na uku shine ƙaulin Ibn Ishaq, malamin Ibn Ishaq mai sira. Yawwa, shi yayi jazmi ba kokonto annaha ghazwatu dhatir riqa'i, shine ghazwatu dhatir riqa wadda aka yi ta a shekara ta 4 bayan hijira, shekara ta 4. Ai kun san wannan, daidai wanda ya karanta sira ya san wannan kissar ko? Yawwa, tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda aka yi yaƙi kuma aka kira yaƙin Zatur Riqa. Hakanan Alwaqidi shi ma ya fito da wannan riwaya cewa tafiyar ta yaƙin Zatur Riqa'i ce. An fahimci abin? In na bar ku haka, na tambaye ku wanne za ku rinjayar, ko da ke gaskiya ba aikin ku ba ne da. A cikin wanne za ka kalla kamar cewa shi za a ce, ko da yake wannan maganar ijtihadin malamai ne. Al-Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani da ya kawo waɗannan maganganu ya faɗi wannan ta ƙarshe sai ce wahiyar rajihatu fi nazari, wannan ita ce rajiha, ita na firin jayarwa, ma'ana ba yaƙin Tabuka ba ne, yaƙin Zatun Riƙa'i ne, in ji Ibn Hajar. To sai ya riƙa jero dalilai, in ka ji su kai ma kanka sai ka sallama. Ya ce li'anna ahlal maghazi, na farko waɗanda suka san sira su ne ahlul maghazi.
Kun san shi ilimin sira ɗin nan, ilimin tarihi, tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon aiko shi har zuwa rasuwarsa, kafin nan kuma hijira, a hijira, bayan hijira a Madina, farkon zuwansa, da Badar da Uhud da me, kun ga duk littafai, ai an rubuta littafai da yawa akai. Wannan ana kiransu kutubul maghazi wasiyar. Yau littattafai na magazi, yaƙe-yaƙe. Dan asali an fara ilimin ne ta hanyar rubuta fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magazi, kuma sai aka ci gaba ɗauko rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a ba da labari a kanta. To sai Malam Ibn Hajar yake cewa li'anna ahlal maghazi adbatu lidhalika min ghairihi. Yawwa, ma'abuta ilimin sira sun fi riƙe irin wannan labari sama da wanda ba su ba. An gane? Kun ga wanda ba su ba, ko kwantan da ke ciki ma ya ishe ka. Waɗancan wanda ba malaman sira ba ne, babban abin da suka riƙe sosai a ciki shine cinikin, yadda aka yi shi, da kuma sharaɗin da aka sa a ciki. Amma a wacce tafiya ce, ba lalle ya zama wani abu ne da kowanne mai riwaya zai riƙe ba. Da haka shi yasa zaka samu wani ya ce la adri gazuwa au umra, ban ma sani ba gazuwa ce ko umara ce. To shine Ibn Hajar ya kula da wannan, sai ya ce tunda Ibn Ishaq ga abin da ya faɗa, Alwaqidi ma ga abin da ya faɗa, ala qaulil ulama'i fil Waqidi. Kun san wannan ko? Duk da zancen malamai akan hukuncinsu akan Alwaqidi cewa maturuki ne shi a hadisi, to amma wannan magana ce ta ababin tarihi. Ababin tarihi ko ana girmama shi, ana karrama maganarsa. An fahimci abin? Ba riwaya ce kawai haka a babin tsarki, alwala, sauran wasu abubuwa ba. Maganar tarihi da riƙe wace shekara aka yi kaza kuma a ina aka yi kaza, to maganar Waƙidi ba haka kawai ake jifa da ita ba. Shine abin da Ibn Hajar ke nufi. Wa fi riwayati Tahawi, a cikin Mushkil al-Athar, al-Imam Tahawi ya ruwaito anna dhalika waqa'a fi ruju'ihim min tariqi Makkah ila al-Madina. Dalili na biyu, Malam Ibn Hajar ya ce Tahawi a riwayarsa ya zo cewa wannan abun ya auku ne tsakanin Makka zuwa Madina, ma'ana daga baro Makka akan hanyar zuwa Madina. Sai ya ce wa laysat tariqu Tabuk mulaqiyatan li tariqi Makkata. Hanyar Tabuka kuwa ba gefen, ba wajen garin Makka take ba. Ko? Yawa, duk wanda ya san yadda inda Tabuka take. Tabuka na sha gaya mana ko a wannan darasin ko? Tabuka ina take? Ta fi kusa da wajejen Sham Sham. Yawwa, kilomita 700 ne daga Madina kawai in kai arewa. Makka kuma ka barta a baya, a kudu take. An fahimta? Kaga Makka tana kudu, nan kuma ka taho Madina ka yo arewa. To a arewan za ka ƙara yi in kana so ka tafi Tabuka. Ka gani ba komawa za ka yi wajen Makka ba, ballantana a ce a dawowa tsakanin Makka zuwa Madina. Tunda ku aka ce tsakanin Makka zuwa Madina ne, to lalle ba Tabuka ba ne, in ji Malam Ibn Hajar. Abu na uku yake cewa kuma in kun tuna Jabir ɗan Abdullahi shi ne yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Jabir ya gaya masa cewa ya yi aure, sai yake ce masa budurwa ka aura ko bazawara? Sai ce bazawara ce. Shi ne yake cewa me yasa baka auri budurwa ba? Shi ne sai yake cewa mahaifina ya mutu a yaƙin Uhudu, an kashe shi, ya bar min ‘yan uwa ƙanne mata, ba mu da ƙarfi, dole in samu mace mai shekaru yadda za ta iya zama da su. In ka ɗauki yarinya ƙarama to ba za su shirya da wannan ‘yan mata ƙannena da kuma yayyena ba. Kun ga tunani irin nan. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji wannan sai Ya wafaka masa. To shi Malam Ibn Hajar yake cewa wannan kissar kuwa ta fi kama da a ce a lokacin Zatin Riqa'i ne, domin a lokacin ne mahaifinsa bai daɗe da rasuwa ba a yaƙin Uhud. In muka ce Tabuka ne, to an yi nisa da wannan abu. Mun fahimci wannan abu? Yawwa. Kuma shine a lokacin Jabir yana cikin talauci da buƙatar taimako a wannan lokaci bayan rasuwar mahaifinsa da bashin da ya bar masa mai yawa, ko? To yana tare da wannan raƙumi, raƙumin kuma ga irin halin da yake ciki, yana buƙata a taimaka masa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa wannan abu, har ya yi masa addu'a, kuma ya daki abin, ya daki raƙumin, raƙumin kuma ya zabura ya tafi. To kuma wannan shine dalilin da ya sa har Jabir yake kwaɗayin ya bar wannan raƙumi, duk da dai ya san in ya sayarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai babu hasara a ciki. Kai kanka kaga wata ran kaga abunka abun Annabi sallallahu alaihi wasallam a guri na ya saya, ai abun alfahari, ko ba haka ba ne? Yauwa. To shi kuma kila yana kallon addu'ar da aka yi masa zai amfana da ita a rayuwa. To wallahu a'lam. Wannan dai abin da ya shafi a ta'ayinin wannan gazuwa kenan da abin da malamai suka ambata a kai, cewa zatin riqa'i ne, ko in mun ɗauki tarjihin da Malam Ibn Hajar ya yi. Daga cikin abin da za mu fahimta a wannan hadisi kafin mu je maganar Malam Albassam, a cikin wannan hadisi akwai alamun min a'lamin nubuwa, akwai alamar annabci, shine mu'ujiza, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yayi addu'a ya karɓi sanda. A wata riwayar, yawwa, mun ambata mana wannan ba. A wata riwayar ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Jabir, akwai sanda ne a hannunka mai komo? Da ya gan shi ya ga ba kazar-kazar a gun raƙumin, sai ce eh, sai ce ba ni. Sai ya karɓi sandan hannunsa, shine ya zungure shi ya dake shi bayan ya yi addu'a. To shikenan kawai sai raƙumi ya miƙe. To kun ga wannan idan ba annabi ba, ai faruwar irin wannan abun na mamaki yana da wahala. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya yi addu'a kuma ya taɓa raƙumin, shikenan ya zabura. Annabi sallallahu alaihi wasallama komai ya faɗa to baya faɗuwa haka kawai. An fahimci abu? Yawwa. Ilimi ne da ba a sani ba. Mu'ujiza ce kamar da ake kiranta, ko ayatul anbiya'i ko dalailun nubuwa. Yawwa. Alamun min a'lamin nubuwa, duk ana faɗin wannan a cikin littafan malamai. Yawwa. Babban abu ne da yake nuna mana cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ku duba kissar Fatima radiyallahu ta'ala anha, mun sha faɗarta ko kun sani, da ta zo ta ji labarin an samu bayi bayan an yi yaƙi, an samu ganima. Ta ce bari ta je gun babanta sallallahu alaihi wasallam ta roƙe shi ya ba ta masu aiki a gida, hannunta har ya yi kanta saboda niƙa da daka a gidan mijinta Aliyu radiyallahu ta'ala. Shi ne da suka je da ita da Aliyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maimakon ya ba ta barori da za su taya ta aiki, sai ce ba na gaya muku wani abu ba wanda shine khairul lakum min khadim, ko in gaya muku wani abu man ku riƙa yi wanda ya fi muku alheri fiye da wannan khadimin. Sai ya gaya musu wannan zikiri da za a yi in za a kwanta: subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. Ba malamai sun tafi suna ta tattaunawa ba, me ya sirrin wannan zance, ya aka yi? An tambayi bawa amma kuma an ba da zikiri. Physical strength ake so, amma kuma an ba da zikiri. Shi kuma zikiri spiritual strength ba physical ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun gane zance. To saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ya faɗi abu, in dai kai aiki da shi, to zaka ga alherin wannan.
Me yasa muke ta fama da jama'a a dawo abu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Saboda duk wata albarka da kake so, wallahi ba za ka same ta a inda ba ta manzon Allah ba. In ka bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar da za ka samu, da ladan da za ka samu, da taufiƙin da za ka samu, da san da Allah zai maka saboda kana san annabinsa, kana san abin da ya zo da shi, ko wannan kawai ya ishe ka. Ballantana abubuwan suna da yawa. Fatima bata tambaya ba, bata ce ya Rasulullahi ni fa kaga kanta ce a hannuna, bata yi itirabi ba, sai ta shuru ta tafi da wannan darasin ita da mijinta. Ibn Hajar yake cewa ya tabbata a riwayoyi cewa Fatima radiyallahu ta'ala anha tun daga ranan nan bata taɓa jin wahala a aikin gidan miji ba. Za ta yi niƙa ƙalau, ta yi daka ƙalau, ba ta magaji ba, ballantana hannun ya yi wannan intibar ɗin ya samu wannan kanta ko makamancinsu. Duk saboda mai albarkar manzan Allah sallallahu da wannan addu'a. Kun ga shi yasa ake son kullum ka fahimci sunna ɗin nan, cewa ba wai maganar wani logical sequence ko kuma wani abu da ya dace maka da tunaninka ba ne. A'a, magana ce ta bin wanda ya fi kowa sanin daidai. In kuwa ka yadda da shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama a komai, to wallahi ba wai a babin ibada ba kawai, duk abin da aka ce yayi kai kwaɗayinsa. Wannan shine dama bambancin mai bin sunna da wanda yake jiran sai ya ga wani wisdom behind wani abu kafin ya yarda da shi. Ko ba ku fahimci zance na ba? Yau da haka kar ka riƙa kwakwale-kwakwalen sunna wai sai ka nemo hikimar me yasa aka ce ai kaza. A'a, rufe idanka, bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu kuskure abinsa. Allah sa kun gane. To shine wannan zancen. Abu na biyu, malamai suna cewa wannan hadisi yana nuna halaccin riwaya da ma'ana, riwayar hadisi da ma'ana. Kun ga nan Jabir bai faɗi lafazin addu'ar da aka yi masa ba, cewa ya kawai fada ali, bai ce faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma ij'alhu kaza da kaza da kaza da kaza ba. Bai faɗi addu'ar da aka yi akan ga wannan raƙumin ba, ko? Amma sai ya ce fada ali. Kun ga wannan riwaya ce da ma'anar addu'ar ba da addu'ar ba. To wannan shine malamai suka ce ashe riwayar hadisi ya halatta a yi riwaya ma da ma'ana, ba laifi ba ne. Kuma shi yasa zaka iya samu daga cikin sahabbai kowa gwargwadon abin da ya ji, wani ya riƙe lafazi yadda yake, wani kuma ya hakaito abin da ya faru ne da ma'ana da lafazinsa. Abu na uku, in ka koma wannan sharhin Alfakihani, malamin Malikiya wanda ya rasu a shekara ta 734, za ka samu wannan fa'idojin da yake karanta. Wasu kuma suna cikin abin nan Fathul Bari. Daga cikinsu ya ce jawazu darbi dabbati, halaccin dukan dabba, haffan laha ala sairi, don kwaɗaitar da ita akan ta yi tafiya. Ko da a ce wannan dukan bai halatta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba zai ba. Aikatawarsa kawai ya isa ya nuna maka ashe dukan jaki in kana kan jaki ya ƙi tafiya ba laifi ba ne, illa a yi shi yadda ba zai ji masa ciwo kuma gaba ɗaya ya kwanta ba. Ka yi shi saboda kwaɗaitarwa, saboda shi ƙwaƙwalwarsa ƙarama ce, ba mai tunani ne irin naka ba, baya hango abubuwa. Da haka wannan dukan shi zai sa ya tuno cewa in an taɓa shi nan ma'anarsa ya sauri. Yau ba tunani zai cewa mutumin nan fa so yake mai sauri mu tafi gida ba. An fahimci abin? Yawwa. To wannan shine. Don haka a taƙaice dai a shar'ance dukan dabba dan ta yi sauri ba laifi ba ne. An gane wannan? Yawwa.
Kada wani ya ce maka, to ya za a yi, ku ba kwa tausayin dabbobi sai a ta ɗirka musu duka. Za ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin nan ba kyau da bai yi ba. Ko ba haka ba ne? Illa duk inda aka faɗi wani abu, aka yi itilaƙin lafazi, ba a faɗi miƙdari ba, to urfi yana taƙyidin wannan miƙdari. Ko? Yawwa, sai a duba a al'adance wanne irin duka ake nufi. Ko kar ka wuce iyaka, ko dukan mata da aka faɗa, kaga ghairu mubarrihin. Ko duk duka sai ka fassara shi ba ruwansa. An fahimci abin? Yawwa. Abu na huɗu, jawazu talabi bai'i sil'ati min malikiha wa in lam ya'ridha lil bai'i. Ya halatta mutum in ya ga abin da yake so a hannun wani, ko da shi mai abin bai kawo abin kasuwa ko ya faɗi cewa na sayarwa ba ne, a tambaye shi a ce ina so ka sayar mun. Wannan ya halatta. Ko? Wannan kun san inda aka samu a nassin kisar, in ka fahimce ta, ka san daga inda aka samu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai bayan an yi wannan sai ya ce bi'inihi. Ba Jabir ne ya ce ni ko da zan sai da shi ma da na huta. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce bi'inihi. An gane wannan? Wannan zan nanata zance na ne na ɗazu cewa wannan fa shine Ahlus sunnati wal jama'a. Kullum rayuwar ana neman a fahimto abin da za a fahimto ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙaulinsa daidai ne, fi'ilinsa daidai ne, taƙririnsa daidai ne. Duk abin da ya ce ya aikata ko aka yi a gabansa bai hana ba, to addini. Sai dai kuma a gane wannan abu mustahabbi ne, wannan wajibi ne, wannan kaza da kaza da kaza duka. Gwargwadon haɗawa da sauran dalilai shi zai sa a ƙara fahimta. Amma dai ɗaukar addini wannan shine asalinsa. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata to ba zancen kuskure a ciki. In ka samu wata riwaya wata ta ci karo da wata a zahiri, to shine sai ka koma gun malaman sai su fassara maka, ko wannan ta inganta, wannan bata inganta ba, don haka an aje wannan an ɗau wannan. Duk sun inganta, to wannan yana da ma'anar kaza, wannan yana da ma'anar kaza, to kai aiki da su baki ɗaya. An fahimci abu? To amma dai asali shine a samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wani ma, la ba'sa bi mujawabati al-akabiri bi kalimati la. Ba laifi ba ne manyan mutane in zaka ba su amsa, ka ba su amsa da la, in ita ce ta dace. Kun ga Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa da ya ce bi'inihi sai ya ce la, ko? Saboda yana da haƙƙi ya sayar, yana da haƙƙi kar ya sayar. Nan kar ka hango cewa ai yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, dan me Annabi zai nemi abu? In wani ne sai ya ce, yo ai ni yanzu ai gaba ɗaya na ma na Annabi ne, duk abin da ya ce in bashi kawai na bashi. Saboda kawai kana neman ka ga laifin Jabir. Allah ya kyauta. Ba ku ga Barira ba a kissar mijinta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ki koma gun Mughith mana. Sai ta tambaye shi, umarni ne ko shawara? In umarni ne shikenan, sai ta sallama ta ce ta bi Allah, ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta tabbata alheri zai biyo baya. To ina ma haka muke? Kar mu kulle kanmu daga an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, ku riƙe fa, in ya tabbata yayi to kawai shikenan, wallahi gaskiya ce. Ba inda za ka yi yawo ka nemo wata gaskiyar da tafi wannan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa nake nanata wannan zancen ne? Zaka ji masu inkarin sunna ala ikhtilafi mustawayatihi, gwargwadon bambancin da suke da shi a tabakokinsu, zaka ji suna ɗaukar cewa irin wannan abun, wai ‘yan ƙananan abubuwa irin wannan ma sai an ce sai an ɗauko hadithi a kai. Shi sai kaga suna tuhumar Malaman sunna wai suna bin ƙushuri, suna bin ɓawo, sun bar lubbin abu da asalinsa. Wani irinsu yana cewa wai ana koyar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yanke farce. In ya tashi yana farawa da wannan, sai kuma ya biyo da dama yake farawa, sai ya fara da wannan, sai ya biyo kuma daga wannan, sai ya dawo nan. In hagu ne, shi ma da wannan yake fara. Shine ana faɗar hadisi, wani wai sun ce da Allah ka duba, sun tsaya suna ɓata lokacinsu akan ɗan abin da ana zancen yaƙe-yaƙe, ana zancen an fi ƙarfinmu, ba mu da wayewa, ba mu da development, kun tsaya a nan. To ai da wannan za mu je development ɗin karmakalla. Ta ƙissar wani malami ko shi ma suna karanta kitabut tauhidi da kuma hadisai, sai wani ina shi ya kun zauna kuna ta wani abu, gashi can Turawa har sun tafi gun wata. Shine malamin yake cewa mu daga nan ɗin za mu san labarin watan, ba sai mun je mun gan shi. Daga nan duk abin da manzon Allah suna shine gaskiya. Yau ba kuma wannan wai wulaƙanta karatu ba ne, amma su masu karatun bai kamata su wulaƙanta karatun addini har ana ganin sa cewa kuna ɗaukar wasu abubuwa suna can can periphery, can suke a gefe, ba ku zo center kun ɗauki ilimi ba. Shine na yadda za a yi developing duniya, yadda za a yi sciences and technology. Wannan duk alheri ne wallahi, muna so science and technology, amma kar a rusa mana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci abu? To, na kusa na shida, fihi at-ta'biru bi sighati al-amri an ghairi al-amri, wa huwa qawluhu bi inihi. Amfani da sigar umarni amma ba ana nufin umarnin ba. Kun ga cewa bi'inihi, sayar mun. In ka ɗauke shi a zahirin umarni, to duk umarni al'aslu fihi alwujub. Da kenan Jabir wajibi ne ya sayarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma tunda ya ce la, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa dan me na yi amfani da lafazin umarni baka bi umarni na ba. Ashe kenan shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa wannan bi'inihin ba ta umarni bace, kamar da Jabir bai fahimce ta ta umarni bace. An gane abun? Ashe kenan ba kowanne lafazin amru ne yake nufin al'amurin ba. Wannan sai a koma kuma siyaki da sauran dalalatul alfaz daga nan. Shi yasa muhimmancin karanta usulul fiqh yake taimakon mutum a waɗannan irin jawanib ɗin, saboda ana kallon adilla ne bi ajmaliha, yau bi mujmaliha, a dunkule gaba ɗayan su ake kallon adillar, ba kowanne ɗaya akan mas'ala muayyana ba. A'a, ana kallon an bi hadisai gaba ɗaya suna nuni kaza, an bi ayoyi suna nuni kaza. An fahimci abin? Kamar istiqra'i. To mu je ƙyale wannan dai, lokaci ya tafi. Na bakwai kuma na ƙarshe nan za mu tsaya, duk da na so mu je mu karanta na Malam Albassam, amma lokaci ba zai isa ba, ina ga sai darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. A wannan ɗin, jawazu aqdil hibati bi ghairi lafziha. Daga wannan hadithin za a fahimci halaccin ƙulla yarjejeniyar kyauta, shine alhiba, bayar da kyauta, tunda shi ma contract ne. Mun yi magana a baya cewa agreement ko contract iri biyu ne. Akwai aqdu mu'awada ko akwai kuma aqd na me, na tabarru'i. Aqdun mu'awada shine na musaye, na exchange, in ba da kuɗi a bani kaza, ko in ba da kaya a bani kaya. To ne shine ake cewa cinikayya. Shi kuma aqdu tabarru'i shine na donation. To daga cikin su akwai hiba. Wato mutum shi kuma wannan shi ba yarjejeniya ce daga tsarafaini ba, a'a, yarjejeniya ce daga tsaraf guda ɗaya, unilateral agreement ne. Shi mai abin ne zai ce ya ɗauki, ya yadda Ya ba da gidansa ga saurayi wane da zai aure, ya ba shi shi kyauta. Misali, an fahimci wannan? To, shin zancen da muke a nan shine, ya halatta a yi amfani da wani lafazin daban ba na na baka ba, ni kuma na karɓa a wajen kyauta? Kyauta ce aka bayar amma da wani lafazin daban ba na wahabtuka ba. Shine suka ce ya halatta, tunda kun ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa yi na baka kaza ba, ko me ya ce masa bayan ya ce aturani anni ma kastuka li akhudha jamalak, sai ce fa khudh jamalaka wa darahimaka, ko fa huwa laka. Kun gani, fa khudh, sai amfani da khudh, yawwa, ka riƙi abinka, bai ce wahabtuka ba. To shin akadi irin wannan ya kullu ko bai kullu ba? Eh, ya kullu, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba da lafazin hiba ba. Allah sa an gane. To za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu darasin mu na gaba sai mu karanta na Malam Albassam. Muna fata Allah ta'ala ya ƙara mana fahimta, ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya yi mana damuwa da tashin hankali. Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana imanin, Allah ya tsare mana addinin, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.